Ta cikin labaran GNU Hausa na wannan rana ta Alhamis, 15 ga watan Janairu, shekara ta 2026, wacce ta yi daidai da 26 ga watan Rajab, shekara ta 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Za ku ji cewa jagoran jam'iyyar NNPP ya ce ba zai koma APC ba sai har sai an faɗa masa matsayinsa a jam'iyyar. Babu sauran kulawa da gwamnati ke baiwa iyalan Tafawa Balewa. Shafin sada zumunta na Elon Musk X ya sanar da zai dakatar da Grok AI daga ƙirƙirar hotunan da basu dace ba na mutane. Da ƙasashen ƙetare, za ku ji cewa masu zaɓe sun fara kada ƙuri'a a zaɓen shugabancin ƙasar Uganda. Jama'a, barkanmu da wannan yammaci na ranar Alhamis, barkanmu da sake saduwa a wannan shafin namu na labaran kai tsaye. A yau ma za mu ɗora daga inda muka tsaya wajen kawo muku labaran abubuwan da ke faruwa a Najeriya da sassan duniya. Jagoran jam'iyyar NNPP kuma tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ce ba zai koma jam'iyyar APC ba har sai an fayyace masa matsayinsa a jam'iyyar, kuma sai an dawo da duk takardun manufofin da suka rubuta kan yadda za a tafiyar da rayuwar talakawan Najeriya. Kwankwaso ya jaddada cewa dole ne sai an fayyace masa matsayin magoya bayansa da kuma gwamnatin jihar Kano kafin ya yanke duk wata shawara. Kwankwaso ya bayyana haka ne a ranar Laraba a gidansa da ke Miller Road a Kano, yayin da yake karɓar shugabanni da magoya baya daga ƙananan hukumomin Rano da Dawakin Tofa, tare da wasu mambobin tafiyar Kwankwasiyya da suka sake jaddada biyayyarsu ga jam'iyyar NNPP. Jagoran ya bayyana cewa idan har zan koma jam'iyyar APC, dole ne a sanar da ni matsayina a cikin jam'iyyar. Sai an faɗa mana abubuwan da za a yi mana, sannan kuma sai mun san matsayin jihar Kano da magoya bayan mu. Kwankwaso ya bayyana cewa burinsa shine kare muradan al'umma, musamman talakawa, tare da tabbatar da cewa duk wata tafiya ta siyasa za ta amfanar da magoya baya da kuma jama'ar jihar Kano gaba ɗaya. Wannan furuci na Kwankwaso na zuwa ne a daidai lokacin da ake ta raɗe-raɗin yiwuwar sauya shekar gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf zuwa jam'iyyar APC. Yayin da ake cika shekara 60 da juyin mulkin soji na farko a Najeriya, BBC ta kai ziyara inda aka binne gawar mutum mafi girman muƙami da aka kashe a lokacin juyin mulkin. Abubakar Tafawa Balewa shine Firaministan Najeriya na wancan lokaci, kuma yana cikin waɗanda sojojin suka hallaka a shekarar 1966, baya ga Firimiyan jihar Arewa da na Yamma da kuma manyan sojoji da masu riƙe da muƙamin gwamnati. Shine juyin mulkin da ya kawo ƙarshen jamhuriya ta farko a Najeriya, wadda ta ƙunshi fitattun mutane da suka yi fafutukar samun 'yanci kan ƙasar. An binne marigayin ne a garin Bauchi da ke jiharsa ta asali a arewa maso gabashin Najeriya. Cikin iyalan Tafawa Balewa da BBC ta zanta da su akwai jikan marigayin Abubakar Bili Tafawa Balewa, wanda ya nuna takaici kan halin da kabarin kakan nasa ke ciki da kuma iyalansa. Shafin sada zumunta na Elon Musk X ya sanar da sabbin matakai da za su ɗauka don dakatar da manhajarsa ta fasahar gagara badau wata Grok AI daga ƙirƙirar hotunan da basu dace ba na mutane ba tare da neman yardar su ba, musamman hotunan da ke bayyana surar mutane cikin kaya ko yanayi na sirri. Ana ci gaba da samun suka daga sassan duniya kan yadda ake amfani da manhajar wajen ƙirƙirar hotunan da basu dace ba na mata da yara. Sabbin matakan za su shafi duk masu amfani da shafin X, ciki har da waɗanda ke biyan kuɗi amfani da shi. Matakin na zuwa ne bayan babban mai gabatar da ƙara a California ya bayyana cewa jihar za ta yi bincike kan yadda ake amfani da manhajar Grok wajen ƙirƙirar hotunan ƙarya da kuma abubuwan da suka saɓa wa doka. Haka kuma Malaysia da Indonesia sun toshe hanyoyin samun manhajar, yayin da Firaministan Birtaniya ya yi barazanar hana shafin ko kuma yi masa tarar kuɗi saboda irin abubuwan da ake amfani da manhajar wajen ƙirƙira. Wannan.
Mataki na X na nuni da ƙoƙarin daƙile amfani da AI wajen karya haƙƙoƙin mutane da kuma kare martabar masu amfani da shi. Masu zaɓe a Uganda sun fara kada ƙuri'a a zaɓen shugabancin ƙasar da Shugaba Yoweri ke nema tazarce a wa'adi na bakwai bayan kusan shekara 40 a kan mulki. Sama da 'yan Uganda miliyan 20 ne ke kada ƙuri'u a ɗaya daga cikin zaɓukan da aka fi sanya wa ido. Babban mai ƙalubalantarsa shine mawaƙin da ya juye ya zama ɗan siyasa Robert Kyagulanyi, wanda aka fi sani da Bobi Wine, da ke takara a karo na biyu. Zuwa jibi Asabar da rana ake sa ran bayyana wanda ya yi nasara a zaɓen. Ofishin kare haƙƙin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce ana zaɓen ne cikin yanayi na tsaro da fargaba, kasancewar an tsare ɗaruruwan magoya bayan ɗan hamayya kafin zaɓen. Hukumomin ƙasar sun katse hanyoyin intanet a faɗin ƙasar saboda abin da suka kira damuwa kan yaɗa bayanai na ƙarya da kuma tashin hankali. Ƙarshen labaran namu kenan na wannan lokaci daga TNU Hausa, inda za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta da suke a Facebook, TikTok, YouTube da kuma Instagram duk a TNU Hausa. Kada ku manta ku je ku yi rajista ko ku sabunta rajistar zaɓen ku a ofisoshin hukumar zaɓe ta ƙasa. Yin rajistar zaɓe na da mahimmanci domin ƙuri'arka 'yancinka.